أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد ملائكتك ونشهد عبادك الصالحين بأننا نحب الحسن والحسين وسائر أهل بيت رسول الله، فأحبنا يا الله، فأحبنا يا الله.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Ahlul Baiti, shirin da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan babban gida, gida mai tarin albarka, wato gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin iyalan wannan gida, sanin falalolinsu da darajarsu da kuma haƙoƙinsu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ƙoƙarin fitar da wasu darsa da ya kamata a ce mun fa'idantu kuma mun koya daga rayuwar waɗannan bayan Allah nagari daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau ma kamar kullum, kamar yadda muka saba, muna tare da bakon namu ne Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud, malami mai nazari da bincike akan tarihin addinin Musulunci a matakin digiri na uku a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, muna sake maka maraba lale da shigowa zauren shirin namu na Ahlul Baiti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A cikin shirinmu da ya gabata, idan masu kallon mu da sauraron mu basu manta ba, mun fara tattaunawa ne akan ɗaya daga cikin jagorori kuma ɗaya daga cikin mashhurai, wato daga cikin iyalai na wannan gida mai albarka, wadda uwa ce ga muminai baki ɗaya, ita ce Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, a inda muka ji cikakken sunanta da nasabarta da kuma tarihin haihuwarta da tasowarta, har inda bayani ya kai mu zuwa ga magana akan aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, a cikin shirinmu da ya gabata mun fara bujiro da wasu shubuhohi da wasu tambayoyi da wasu daga cikin masu ƙoƙarin tada ƙura akan wannan magana ta auren Nana Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, ya zo a hadisai da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma littattafan tarihi da dama cewa Nana Aisha an aurar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da take yar shekara 6, kuma ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ta cika shekara 9. An samu wasu daga cikin masu ƙoƙarin tada ƙura da yawa waɗanda suke ƙoƙarin sukan wannan al'amari ta hanyar kawo shubuhohi da wasu tambayoyi da suke ƙoƙarin shakkaka wannan al'amari, inda muka bijiro da yawa daga cikin waɗannan shubuhohi, kuma alhamdulillah cikin oka Allah ka ba mu gamsassun ansoshi akan waɗannan shubuhohi. Har ila yau akwai sauran irin waɗannan shubuhohi da masu wannan tada ƙura suke bujurowa. Saboda haka za mu ci gaba da bujiro da waɗannan shubuhohi domin malam ya ba mu amsa a kansu. Daga cikin shubuhar da suke kawowa shine cewa na ya zo a cikin littattafan tarihi cewa na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, an je da ita wurin yaƙin Uhudu da kuma yaƙin Badar, wanda kuma kamar yadda ya zo a cikin ainihin wato tarihi cewa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, an hana shi halattan yaƙin ainihin wato Uhudu ko saboda shekarun shi ba su kai ya halarci yaƙi bai ce lokacin yana ɗan shekara 14. Suna kafa hujja da cewa tunda ita har aka batta ta halarci wannan yaƙi, aka je da ita wurin, aka hana Abdullahi dan Umar a halin ya kai ɗan shekara 14, to ita kenan ta wuce wannan shekarun. Wanda kuma yaƙin Uhudu, kamar yadda muka sani, ya faru ne a shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan a lokacin ta wuce shekara 9 ko 10 kamar yadda ya zo a cikin hadisai. Wace irin amsa malam zai bayar game da wannan shubuha da suke bujurowa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wannan shubha da ake kawo na cewa Nana Aisha radiyallahu anha ta halarci yaƙin Badar kuma ta halarci yaƙin Uhud, wanda sanin kowa ne ƙaramin yaro wanda bai kai Munzali na girma ba ka irin wannan tafiyar da shi bai. Uhud dai kusa ne ba nisa da garin Madina, amma Badar mun san ya kai wajen mil 70. Ƙaramin yaro kuma, musamman kuma fita da take fita ce ta yaƙi, kaga ba za a irin wannan tafiyar da shi ba. To wannan suna ganin iya nuna cewa Nana Aisha tana da girma kenan. To al hakika idan kuma za ka samu wannan hadisin na cewa ta halarci Badar, idan ka dubi hadisin za ka ba wai yana nuna ta halarci Badar ba ne. Hadisin yana magana ne ga cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam za su tafi Badar, Nana Aisha ta je wani gu wanda sunan ba zai kawo mu ba, bai zo min yanzu ba, amma hadisin yana a Sahih Muslim, Imamun Nawawi ya yi magana akan shi, wanda gun kuma kwata-kwata nisan shi da cikin garin Madina bai wuce mil 5 ba. Iya abin da hadisin ya ambata kenan. Babu inda hadisin ya nuna cewa ta je Badar, wanda shi ne ma Imamun Nawawi yake cewa ta je ne tare da 'yan rakiya, ma'ana kamar sun raka su ne.
Irin zuwa wajen gari haka.
Zuwa wajen gari za su tafi sannan ta dawo. Saboda baka da wata hujja a hadisin da aka nuna inda aka ce ta wuce wannan gun, iya wannan gun aka ambaci ta je. Kaga ka ce ta je yaƙin Badar ba zai wannan ba. Kuma in ka bi duk wani littafi za ka bi na tarihin yaƙin Badar tun daga lokacin da aka fara yaƙin ko aka wannan, ba za ma ka ji ambatan ma wata mace ko ƙwaya ɗaya da ta je yaƙin Badar ba. Babu ko mace ƙwaya ɗaya, babu wannan a tarihi kwata-kwata. Duk wani littafi da ka san rubuta na tarihi na sira, tun daga littafin da shine farkon littafin sirar da ya iso mana, da cewa akwai littafin sira da yawa a bayan shi wanda aka riga aka yi kafin shi, wato Ibn Ishaq, wanda Ibn Hisham ya tahzibin shi, wanda tahzibin Ibn Hisham din muke da shi, su kamar Almaghazi na Waqidi, su Ibn Sa'ad a Tabaqat din su haka, Imam Tabari, ba inda za ka samu cewa wata mace ta halarci yaƙin Badar, ga ta a filin yaƙin Badar ta yi kaza ko ta taimaka wani da wani abu ko ta yi wani yaƙi, babu. Kaga wannan yana ƙara ƙarfafa cewa iya inda hadisin nan ya tsaya cewa ta je nan ne iya abin da ya wannan din, kamar yadda dai Imamun Nawawi ya faɗa a sharhin shi a wato na Sahihu Muslim.
Muslim, na'am.
Ta ga magana ta je yaƙin Badar ma bata Taso ba.
taso ba.
Kuma kamar rakiya, irin rakiya bayan gari, iyaye ana sukan iya ɗaukar 'ya'yansu.
Gaskiya ne, wannan abu ne na al'ada cewa mazaje za su yi tafiya, iyalansu sukan raka su zuwa yawa, bayan gari haka ko zuwa wani wata tasha dai da daga nan ne ake yin bankwana.
Ana yin irin wannan rakiya. Raka su zuwa kamar bayan gari haka da sauransu. Tabbas. Za su yi tafiya da 'ya'yansu saboda su ma iyayensu, wato wannan su ma iyayensu ban kwana. Haka wannan ba wani abu ba ne, abu ne wato mai sauƙi. Game da maganar ta je yaƙin Uhud kuma, wato in ka duba za ka ga wanda ya kawo maganar nan imma dai wato bai fahimci inda musulunci ya sa gaba ba, ko bai fahimci hukunce hukuncen musulunci ba, ko kuma da gangan yake ƙoƙari yake nemo duk abin da zai karumo don ya ƙarfafa hujjar shi. Shi dai kawai ƙoƙarin shi kawai ya ga cewa dai dole wancan hadisin ba sai an san yadda aka tafi da shi. Amma duk wanda ya fahimci musulunci, hatta maganar farko cewa ta halarci yaƙin Badar bata ma taso ba, ba zai kawo ma wannan magana ba.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka ma a ce ga ta je filin yaƙin Badar, duk wannan ba hujja ba ne cewa tana da shekarun wasu yawa. Hakanan zuwan ta yaƙin Uhud, wanda shekara ɗaya ne bayan wato yaƙin Badar, shi ma baya nuna cewa ta kai waɗannan shekarun, saboda sanin kowa ne a musulunci ba a wajabta wa mata yin jihadi ba.
Yaƙin Badar, ƙwarai. Gaskiya ne.
Mata ba sa jihadi.
Ba sa jihadi.
Jihadin su kawai shine hajji, shine babban jihadin su, kamar yadda ita na Aisha ta rawaito a gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ta tambaye shi ko Allah ya wajabta masa jihadi, ya ce eh, Allah ya wajabta masa jihadi, amma ba yaƙi a ciki. Wanda jihadi ya faɗa mata cewa aikin hajji ne. Wannan shine jihadin su. To kaga Allah bai wajabta masa jihadi ba. Na biyu kuma, yanayin halartar Da Nana Aisha ta yi a filin yaƙin Uhud da shi Ibn Umar, wanda shi ne aka kawo a matsayin hujja na cewa ta girme shi, za gaba ɗaya ba ne. Ibn Umar, kamar yadda za mu gani a cikin littattafai, ya je ne yana ƙoƙarin yayi yaƙi. To yana son ya shiga cikin dakarun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajen yaƙar waɗannan kafiran.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga shekarun shi ba su kai ba, ƙarfin shi bai kai ya irin wannan ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, saboda shekarun shi 14 ne kawai a lokacin. Amma na Aisha ta je don ta yaƙi ne?
Na'am.
Ba yaƙi ta je yi ba.
Gaskiya ne, tunda su duk matan da ake zuwa da su, har waɗanda ma suke manyan gayan, abin da suke shine taimakawa wurin yin magani ga waɗanda suka ji rauni da kawo ruwa da sauransu, ƙwarai, ayyuka haka dai na ƙwarai da gaske.
Da kuma kawo ruwa haka da sauransu. Wanda kawo ruwa kuma kowa zai iya. Mun sani kuma na Aisha a lokacin shekarar ta kusan 12 ne haka. Dan dai ta je ta ɗebo ruwa ta kawo, ko musamman ma in muka duba za mu ga malaman tarihi suna cewa qad shabbat Aisha shababan hasanan, wato da ta tashi girma ta wato girma sosai, ma'ana ba irin yadda sa'anninta suke girma ta girma ba. Wato ta girma tana da wato me zan ce ne ga kamar wato tana da yalwar jiki, tana da girman jiki haka da sauransu.
Eh, irin girman jiki haka. Na'am.
Haka ta girma sosai. Haka a matsayin ta na 'yan shekara 12 za ta iya taimakawa da kawo ruwan da ta wannan.
Ƙwarai da gaske sosai.
Saka ba wani abu ba ne.
Na'am.
Kuma hadisin ma da ya nuna cewa ta je din, abin da hadisin ma ya faɗa kenan.
Na'am.
Domin Anas ibn Malik ne yake cewa na ga Ummu Sulaim da Aisha suna ɗauke da ƙirab, ma'ana tuluna kenan, suna ɗebo ruwa suna zubawa a bakin waɗanda aka je wa rauni. Idan suka zuba musu ruwan sai su sake koma, sai su sake zuwa su ɗebo ruwan sake kawo musu.
Ɗebo. Na'am.
Ba inda aka ce ga sun shirya za su yaƙi, illa kawai an ce la'u'in nau malam mushammiratan, ma'ana sun zage dantse, sun tamke jikinsu, sun yi ɗamara kenan.
Na'am. Sun yi ɗamara.
Wannan kuma sun yi ɗamara aiki suke yi, aiki ne na wannan aikin ɗebo ruwan yana buƙatar ya zama cewa sun yi ɗamara ɗin.
Ƙwarai da gaske. A yi ɗamara sosai, ƙwarai da gaske.
Eh. Kuma abin da zai ƙara nuna ma cewa maganar nan ba haka take ba shine Anas ɗin da ya rawaito hadisin shekarar shi goma, wannan goma sha nawa a lokacin. Akan kuma tarihin Anas za ga ai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina shekarar shi 10 ne kawai.
Ƙwarai.
Yaƙin Uhud kuma an yi shi a shekara ta 13 ne.
Tasha.
Amma ga Anas yana gun har ma yana ba da labarin abin da ya gani, wanda zai nuna ma kasancewar Anas a gun ba wai ya kasance ba ne don ya je yaƙi, a'a, saboda ba yaƙi zai yi ba shi yasa Annabi ya bar shi a gun, ba hana shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ya je rakiya ne kawai.
Eh, haka nan na Aisha kasancewar aikinsu ya sha bamban da shi na Abdullahi bin Umar, shi ma ba a hana ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma Abdullahi bin Umar tun da shi ne ma yake yi yaƙi, wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi.
Eh, gaskiya ne. Na'am.
Ba abun mamaki ba ne an bar shi ma ya shiga cikin mata ya ɗebo ruwa ya kawo, ba abun mamaki ba ne, duk da dai ba mu da wani tarihi da ya mana wannan bayanin.
Na'am.
Amma dai wannan ba hujja ba ce na cewa Nana Aisha ta girmi shi wato Abdullahi bin Umar, ba hujja a ciki.
Na'am.
Kuma wasu na iya cewa ai ga Nasibatu binti Ka'ab, ai gashi ta yi yaƙi a lokacin har Annabi ma ya ga wani zai gudu yake cewa ya ba wa Nusaiba kayan yaƙin shi. Wannan shi ma duk ba hujja ba ne. Musulunci dai bai wajabta mata ba, amma da ta tashi ta yi musulunci bai hana ta ba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Bai wajabta mata ba. Kuma ba inda aka ce ga Nana Aisha a filin yaƙin Uhudu ta ɗau takwabi ko ta yi wani abu. Ƙarshen dai abin da aka ce shi ta ɗebo ruwa tare Ummu Sulaim suna ba waɗanda suka wannan.
Na'am.
Wanda kuma 'yar shekara 13 musamman wanda aka ce tana da girman jiki za ta iya a lokacin ba tare da wata matsala ba.
Na'am. To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi Malam Abdulrahman. Kusan wannan ita ma shubha ban jin akwai wani abu da ya rage na barbashinta da wannan bayani da kai, kusan ta kau baki ɗaya. Sai wata shubha ita ma ta gaba da suke bujurowa da ita shine akan sababin ko kuma lokacin da aka saukar da ayan nan ta cikin suratul Qamar, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur.
Yawalluna dubur, na'am.
An rawaito wata ruwaya da Nana Aisha take cewa an saukar ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aya a lokacin ina yarinya, wa ana jariya, kamar yadda ya zo, ina kamar yarinya yar matashiya haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka suke cewa kuma wannan aya an saukar da ita ne a shekara ta ainihin 5 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kafin hijira kenan da shekara 8.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga a wannan suna ƙoƙarin nuna cewa tunda ta ce tana 'yan yarinya matashiya, ma'ana a lokacin ta ɗan tasa kenan. To kaga kenan in aka haɗa da shekarun daga wannan lokaci zuwa lokacin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kalla dai za a ce ta kai wuraren shekara 10 wani abu kenan, maimakon shekara 6 da ya zo a cikin ingantattun hadisai. To shi ma wannan ban san wace irin ansa za ka bayar ba dangane da wannan shubhar.
Ito game da wannan shubha na cewa Nana Aisha radiyallahu anha, wannan hadisin ya inganta kuma akwai shi a cikin Sahihul Bukhari. Sai dai kusan hadisin baya nuna abin da ake nufi.
Na'am.
Mana a fili dai ba ka iya cewa ga inda hadisin ya nuna cewa ga shekaranta ko kuma ga wannan ba. Istinbati ne aka yi, wato cirowa aka yi daga hadisin aka ce ga abin da hadisin yake nufi, amma an ka duba hadisin ba haka yake nufi ba.
Na'am.
Kuma an gina wannan ne akan cewa kalmar jariya, idan aka ce jariya ba ta nufin yarinya sai wadda ta riga ta data ta ɗan girma dai haka ta zama matashiya.
Na'am.
Wanda wannan ka duba shi ma ba abu ba ne da duk malaman lugha suka yarda da shi. Domin ka koma irin su lisanin arab haka da sauransu da suka zo magana akan jariya, cewa suka yi aljariyatu sabiyatun. Musa kuma sabi, me yake yi da sabi? Sabi dan yaro.
Ɗan yaro ƙarami.
Haka ko wannan yaro jariri za a iya ce mai sabi, sabi ne.
Sosai.
Haka tun da aka ce aljariyatu sabiyatun, ma'ana ya nuna yarinya ko mun kankantarta za a iya ce mata jariya.
Ƙwarai.
Haka ba dole sai ta kai irin wannan girman da ake faɗa ba. Kuma idan muka je littafin Kifayatul Mutahaffiz wanda a Tarabulsi ya yi, lokacin da yake ambata mana irin matakai da mata suke bi tun daga suna yara har su zamo manya, akwai wata magana da yi wanda take ƙara fito da wannan, yake cewa wal mar'atu jariyatun ma damat sabiyatan.
Na'am.
Ya ce ana cewa mata jariya matuƙar tana ƙarama, ma'ana in dai ƙarama ce ana ce mata jariya.
Na'am.
Kaga bai ce sai ta kai shekara kaza,
Bai haddade shekaru ba. Na'am.
sai ta kai shekara kaza kafin a fara ce mata jariya. In dai kawai za ka iya ɗaukan sunan ƙarama ka ce mata wannan yarinya ƙaramar yarinya ce, to za ka iya ce mata jariya.
Ƙwarai. Za a ce mata jariya. Na'am.
Ƙaramar yarinya ko wadda aka haifa ma za ka iya ce mata ƙaramar yarinya.
Sosai kuwa.
Da ba mu san wani abu a lugha da yake hana a ce mata ƙaramar yarinya ba.
Ƙwarai da gaske babu.
Saka kaga amfani da kalmar jariya a matsayin hujja na cewa wai ta data ta girma a wannan lokacin ba ta so ba.
Kuma Malam Abdurrahman, ai wannan maganar da kai sai ta tuna min da wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ƙara nuna cewa tabbas ana itlaqin kalmar jariya akan yarinya ƙarama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine hadisin da manzo sallallahu yake cewa yughsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil ghulam. Hadisin da yake magana akan in yarinya ƙarama ta yi ma mutum fitsari a jiki za a wanke shi, in kuma yaro ne namiji za a iya yayyafa ruwa.
Tabbas za a wanke shi. Ka gani wai yarinyar da ta yi wayo ta ɗan data har tana wannan ta kai irin shekara 6 kamar yadda suke so fara shekara 6, 7, 8, ba za ka yi tsammanin za ta zo kawai ta hau jikin babanta ta mai fitsari ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Za a ɗauke ta har ta yi fitsari a jikin mutum ba.
Ai ta yi wayan da in ta ji fitsarin akalla dai za ta yi magana.
Gaskiya ne, ƙwarai da gaske. Za ta yi magana sosai.
Balle ma shekara 6, shekara 7 ta fara zuwa makaranta, ta san hanyar banɗaki, ta san ta yi fitsarin ma ta yi makanta tsarki da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Sosai.
Kaga wannan yana ƙara nuna cewa wannan kalmar da suka kafa hujja ita ba ta da wata hujja a ciki.
Ƙwarai da gaske.
To banda wannan kuma hatta shekarun da suke ambata na cewa an saukar da wannan sura a shekara 8 ne, wannan ma akwai magana a kai.
Na'am.
Na farko, ita na Aisha abin da take cewa shine wannan ayar sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur an saukar da ita wa ana jariyatun. Su kuma sai suka ce ai an saukar da suran ne a shekara 8,
A shekara ta 5 suka ce.
a shekara ta 5, wato shekara 8 kafin hijira.
Eh, shekara ta 8 kafin hijira. Na'am.
Idan ka duba za ka ga tsarin sauka Alkur'ani mai girma ba kowace sura bace take sauka a dunkule.
Na'am.
Wata surar wani ɓangare na ta zai sauka, ba wai sai babbar sura ba, kamar Iqra musan cewa aya 5 din farko ne suka fara sauka, sai da aka ɗau lokaci ma mai tsayi sannan sauran suka sauka.
Ƙwarai. Suka fara sauka ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Haka wata sura za ka ga za ta sauka, wannan ɓangaren ya sauka, wancan ya sauka, wancan ya sauka, sai ga sura ɗaya an kasa ta zuwa kashi-kashi.
Sosai.
Ba mu da kuma tabbacin cewa suratul qamar ta sauka duka a lokaci ɗaya ne.
Na'am.
Babu wani abin da zai nuna mana haka. Ita kuma abin da take magana shine sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. In ma mun yadda cewa an sauka da ita shekara 8 kafin hijira ne, to amma ita dai wannan ayar, in muka ɗau hadisi na Aisha kuma ka duba ƙara'in ɗin da suke kewaye da shi, za mu ga cewa to ko da sura an sauka da ita a wannan lokacin, to fa ita hadisi na Aisha, wannan ayar da take magana ɗin ba dole ya zama ita a wannan lokacin aka sauka da ita ba. An sauka da ita ne a wani lokaci bayan wannan lokacin,
Gaskiya ne. Bayan wannan lokaci ƙwarai.
wanda wannan zai nuna ma cewa wato hadisin nan dai yana nan akan cewa shekara 6 aka wannan, ma'ana wannan hujja ba ta ture ba. To banda ma wannan, akwai hadisin Sayyidina Umar wanda shi ma akan wannan ayar da yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, sai zamul jam'u wa waluna dubur, ya ce da ta sauka, ya ce sai na kasa ganewa, nake cewa waɗanne mutane ne za a fatattake su, tunda ma'ana aya kenan wato taron gungun waɗannan mutanen za a fatattake su kuma za su juya baya suna wato masu gudu.
Na'am.
Sai ce waɗannan gungu ne waɗannan da Allah yake magana akan za a fatattake su? Ya ce ban fahimci wannan ayar ba sai a wato yaƙin Badar. A nan ne na fahimci ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wannan, wato yana nufin kafiran Makka waɗanda suka fito suna yaƙa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sannu za a fatattake su har ma su juya baya su gudu. In muka ruwa kuma Sayyidina Umar musulunta shi ba farko musulunci ya musulunta ba.
Ƙwarai.
In ka ce ya musulunta da wuri, ƙarshen abin da za ka ce shine ka ce ya musulunta a shekara ta 6, bayan an wuce shekara ta 6. Bayan an wuce shekara ta 6, yaushe aya ta sauka? Shin a shekara ta 6 ne, ko a shekara ta 7 ne, ko a shekara ta 8 ne? Kaga duk baka da wata hujja da zaka wannan.
Ƙwarai da gaske.
Amma mujarradin kasancewa Sayyidina Umar yana musulmi aka saukar da wannan ayar, kaga ya tura magana cewa an saukar da ita shekara 8 kafin hijira, ma'ana shekara 5 kenan bayan annabta.
Gaskiya ne.
Wannan hadisin duk da akwai ya zo ta hanyoyi da dama wanda mafi yawa marasil ne, amma malamai sun yi magana akan cewa wannan mursal ne mai ƙarfi.
Na'am.
Kuma akwai wata riwaya a tafsirin Imam al-Baghawi wanda ta zo wato marfu'a, wanda Sa'id ibn al-Musayyib ne ya ce sami'tu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul, na ji Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana cewa, wanda kaga maganar wannan inqita'in ya riga ya kau.
Na'am. Gaskiya ne.
Sawa ko ma me zaka ce akan hadisin, yana da ƙarfin da za a iya kafa hujja da shi in ka ɗau hadisin na Aisha ka haɗa da shi.
Ka haɗa da shi ƙwarai.
Saboda haka kasancewa Sayyidina Umar ya san da wannan abun kuma yana nan aka saukar da wannan ayar, ya tabbatar da cewa wannan magana da ake yi na cewa a shekara ta 5 aka saukar da suratul qamar ba haka abin yake ba.
Na'am.
Banda wannan kuma al-Imam At-Tahir Ibn Ashur a tafsirin shi
At-Tahrir wa Tanwir.
At-Tahrir wa Tanwir, shi ma ya kawo wata magana da ta saba wannan maganar, wanda zai nuna ma hatta malamai ba su ɗau wannan maganar da wannan ba, wanda yake nuna cewa an wato saukar da wannan suran ne a shekara ta 8 bayan annabta, ma'ana shekara 5 kafin a hijira.
Na'am. Na'am. Kafin hijira, na'am.
Shekara 5 kafin a hijira. Kaga da ƙarin wajen shekara nawa kenan, shekara 3 akan wannan.
Kusan akasin dai waccan magana da suke kawo.
Akasin wancan maganar. Kuma ya karfafe ta da maganar Ibn Abbas da aka rubuta daga Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa tsakanin saukar wannan ayar sai huzamul jam'u wal dubur zuwa yaƙin Badar akwai shekara wato 8. Akwai shekara 7 ba 8 ba.
Na'am.
Kaga shekara 5 kenan kafin hijira, bayan hijira shekara 2 aka yaƙin Badar.
Na'am.
Wanda kaga shi ma na ƙara ƙarfafan cewa wacce magana da ake ce na shekara 5 din ba haka abin yake ba. Saka wannan ma kaga ba wata hujja bace da za ta tafi.
Gaskiya ne. Na'am. To alhamdulillah wani Abdurrahman, Allah ya saka da alkhairi. Tabbas na san masu kallon mu, wasu daga cikin masu kallon mu za su iya mamakin to me yasa za a yi ta kawo, za a yi ta bujiro waɗannan shubuhohi. Tabbas daga cikin dalilin da yasa muke ƙoƙarin bujiro da waɗannan shubuhohi, saboda wannan matsala Ta magana auren Nana Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekaru mas'ala ce da musamman makiya musulunci suka ɗauke ta a matsayin wani abin yayatawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta iya mutum wata ya tsinci kanshi a cikin irin wani irin yanayi da za a bujiro shi da irin wannan shubuhar. Kaga in Allah ya sa ya saurari wannan bayanin da kai, kaga zai samu waraka daga irin wannan matsala ko da ta faru da shi.
Tabbas. Tabbas.
Har ila yau akwai sauran shubuhohi da ya kamata a ce mun bujiro da su. Daga ciki, Malam Abdulrahman, ka yi ishara a shirinmu da ya gabata, musamman a farkon tarihin tasowar na Aisha, inda ka yi ishara zuwa ga cewa a lokacin da Khawla bintu Hakim ta bujiro da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maganar auren Nana Aisha, ya tura ta ta je gidansu a matsayin ta bayyana musu cewa yana da ra'ayin auren nata.
Sallallahu alaihi wasallam.
A lokacin Abubakar Siddiq ya bayyana mata cewa akwai wata magana da aka taɓa yi da Mut'im ibn Adi cewa kamar ya kama ma ɗan shi Jubair ibn Mut'im na Aisha, kusan kamar ma an yi wani nau'i na kamar engagement kenan da ake cewa, kamar wani nau'i na baiko kenan tun kafin wannan lokaci. To shubhar da suke kawowa a daidai wannan gaba shine a cewa in har an ce a lokacin da aka mata aure tana shekara 6, ta yaya za a yi a ce har an yi baikonta kafin wannan lokacin? Ma'ana lokacin ma bata kai haka ba kenan, tana yarinya ya kankanuwa. Ta yaya za a ce an yi baikon yarinya da take ya kankanuwa irin wadda bata wuce shekara 3 ko 4 ba kenan? Mun kaddara kila ba bayan haihuwarta da shekara kamar 2 ne ko 3 aka yi wannan engagement din.
Eto wannan duk wanda ya faɗa wato ya faɗi san zuciyar shi ne,
Na'am.
ba magana ba ce ta ilimi. Saboda duk wanda zai yi magana ta ilimi, idan aka kama irin wannan magana yakan ƙoƙari ya duba al'adar mutane a wannan lokacin.
Ƙwarai.
Mun sani a cikin al'adun Larabawa na wannan lokaci sukan yi irin wannan.
Na'am.
Bal ba ma Larabawa ba, har zamanin mu irin na yau, kai har a gida yanzu irin a ƙasashen mu muna da irin waɗannan.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Al misali,
Musamman kabilar Hausa Fulani musamman.
tabbas za ka samu yarinya tana karama, wannan ya kama, wannan ya kama wa ɗan shi, kawai jira ake su data sai a masa aure.
Ƙwarai. Gaskiya ne, musamman a ƙauyuka.
Ana Musamman a ƙauyuka. Haka Fulani musamman suna da irin wannan al'adar. Yanzu ko ƙasashen in ka shiga misali ƙasar Chadi, za ka samu suna da nan da wannan al'adar. Galibi da an haifi yarinya zuwa wani lokaci wani ya ga cewa ta dace da ɗan shi, nan da nan za a zo a shirya a yi wato engagement, a yi baiko akan wannan yarinya za ta zama matar wannan.
Gaskiya ne, musamman in ta fito daga wani gida da ake ganin iri ne mai kyau da kowa zai zama yana kwaɗayin ya haɗa dangi ya ko ya haɗa dangantaka da irin wannan gida.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
Na'am.
Saka da ta taso sai wannan da ta isa aure sai a musu aure.
Gaskiya ne.
Wani abu ne da an riga an saba da shi. Larabawa suna da wani al'adar, kuma har yanzu har gobe a duniyar mu ta yau akwai irin wannan al'ada kuma ana wannan ita.
Ƙwarai da gaske.
Kaga in yana faruwa irin yanzu, to me zai hana shi faruwa a wannan lokacin?
Gaskiya ne, ba abun mamaki ba ne.
Ba abin mamaki ne, musamman mun san cewa haka al'adar Larabawa take, suna irin waɗannan abubuwan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. To alhamdulillah Malam Abdulrahman, ina ga lokaci ya da ya kamata a ce mu dan dakata mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi da ya kamata a ce mun dan dakata kaɗan mun tafi hutun rabin lokaci. Daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Saboda haka kada ku yi nisa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna dawowa ba da jimawa ba insha Allah.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور كيف لو
Da ya kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga mala'ika Jibrilu. Ya bayyana ne wa annabi a sararin samaniya da halittansa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. To manzo Allah da ya ga wannan halitta da wanda ya fara kawo masa sako, sai ya tsorata.
سيرة
Kai ne za ka kasance sababi na jefa su cikin Rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka Wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil alamin.
قطرة
Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ita ce uwar gidansa Nana Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu
تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye wanda rayuwarsa ta zamo misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa
كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى. حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba, muna tattaunawa ne tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud akan wato tarihin wannan uwa ta muminai, ɗaya daga cikin manya-manyan masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ta bujiro da shubuhohi da wasu daga cikin masu tada ƙura dangane da auren Nana Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke bujirowa domin ƙoƙarin shakkaka ko kuma jefa shakku a cikin wannan al'amari. A har ila yau, daga cikin shubuhohi da suke bujirowa a wannan janibi shine suna kawo maganar a abin da ya zo a cikin hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa budurwa sai an nemi izininta kafin a aurar da ita. Hadisin da ya zo albikiru a tusta'mar ko kuma tusta'zan, kamar da ya zo a wata ruwayar. Suka ce to ta yaya za a ce an aurar da yarinya 'yar karama wadda bata wuce shekara 6 ba, wadda bata kai munzalin ma a ce ta fahimci wani abu shi aure ba, har a nemi ma izininta ko ra'ayinta akan shi, kuma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda da wannan al'amari, alhali shine ya karantar da cewa a nemi izinin nata. Ban san wace irin amsa shi ma za ka bayar ba dangane da wannan shubha.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. To game da wannan shubha na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yarinya sai an nemi izinin ta, tabbas wannan hadisin ya inganta kuma akwai shi. Abinda malamai suke magana akai shine idan muka duba sahabbai waɗanda su suka rawaito waɗannan hadisin da kuma irin ayyukan da suke yi, wanda kuma ta hanyar ayyukansu ne muke fahimtar inda hadisi ya sa gaba, ma'ana asalin ma'ana hadisin. Za mu ga sukan aurar da 'ya'yansu waɗanda ba su kai wato manzalin aure ba, ma'ana 'ya'yansu waɗanda ba su balaga ba, ba ta da izininsu ba. Wanda wannan ya nuna cewa idan yarinya babanta zai aurar da ita, wanda kuma dama mun riga mun sani a musulunci ba a ba wa kowa daman ya aurar da yarinya bata balaga ba in ba babanta ba. Babanta ne yake da wannan damar, amma wanda babanta ba zai mata wannan auren ba, dole sai ya bari ta balaga. To idan ya zamo babanta ne, an ba shi dama zai iya aurar da ita kafin wannan lokacin, kamar yadda sahabbai suka yi. Ya aurar da ita kafin wannan lokacin ba tare da ya nemi izininta ba. An samu kamar misali Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu lokacin da ya aurar da yashi, yar na Fatima radiyallahu anha, wato Ummu Kulthum kenan, lokacin da ya aura Sayyidina Umar radiyallahu anhu bai nemi izininta ba. Ya aurar da ita kuma tana karama lokacin bata wato wuce ko kuma bata balaga ba.
Aka yi auren da ita ga Sayyidina Umar ba tare da neman izinin ta ba.
Na'am.
Akwai misalai da yawa irin waɗannan wanda sahabbai sun yi. Wannan daga cikin wannan ne malamai suke cewa, malaman dukkan mazhabobi, Malik, Shafi'i, Imam Abu Hanifa da Imam Ahmad bin Hanbal, wato malaman mazhabar suka fito da cewa idan yarinya bata balaga ba, wannan hadisin bai shafe ta ba.
Na'am.
Idan babanta ne zai aure da ita, dama kuma shi kaɗai ne aka ba wannan damar, zai yi aure da ita ko da bai nemi izininta ba. Ta dama aslan ma ba za ma ta fahimci ma me yake magana akai ba in ma ya nemi izinin nata.
Na'am.
To an ba shi dama zai iya aurar da ita. Idan kuma ta balaga, har wa yau Imam Malik da su Imam Shafi'i suna ganin ba wajibi ba ne akan babanta dole sai ta ba da izinin ya aurar da ita.
Na'am. Na'am.
Wannan san duk musamman a gida mun riga mun san da wannan. A Malikiya mun san haka abin yake, cewa uba zai iya aurar da 'yar shi wadda bata balaga, wadda bata taɓa aure ba, ma'ana budurwa kenan, zai aurar da ita ko da ba izininta. Wannan shine fahimtar su. Suna ganin maganan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mustahabbi ne kai wannan abu, ba ya wajibi ba. Imam Abu Hanifa ne da irin su Ahmad bin Hanbal suke ganin wajibi ne dole, wato sai an nemi izinin yarinya kafin a mata aure.
Na'am, to amma malam, baka ganin wasu za su iya cewa wannan akwai nau'i na kaman yi ma yarinya auren dole?
Ba magana auren dole a ciki.
Na'am.
Abu ne da an saba ana yi a lokacin da ake a zamanin daɗin lokacin da ake yi, ba a taɓa samun inda wata ce ba ta so ko kuma wani abu ba.
Na'am.
Da an taɓa samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata an mata ta zo ce ba ta so, Annabi ya tsaye da abin.
Na'am.
Da ya tsaye da abin, ta ce a'a, ba wai ta yi ba ne don wannan, ta yadda za ta auri wanda baban nata yake so, a tana son ta nuna cewa mata suna da wani haƙƙi ne. Wannan ba auren dole ba ne. Kuma muka duba za mu ga baba ne kaɗai aka ba shi wannan damar.
Ba a buɗe ƙofar shiga ga wanda ba shi ba.
Ba buɗe ƙofar ba. Kuma galibi a iya abin da aka sani shi ne baba yana iya ƙoƙarin yana ma iya ba da ran shi wajen samun wa 'ya'yan shi rayuwa ta gari. Shi yake wahala a kansu, cin su, shan su, haka da sauransu.
Na'am.
To ba zai taɓa yiwuwa ya je ya ɗauko wanda bai dace ba ya ba shi. Saka baba an ba shi wannan damar zai iya yi.
Na'am.
Ko musamman in ya ga cewa yanayin yarinyar yana ba da cewa a mata aure saboda a kare mutuncin ta haka da sauransu.
Na'am.
Wanda yakan faru haka wasu lokuta, kaga wata yarinya hatsabibiya ce, idan ba a kawo da ita da wuri ba za ta iya jawo wa dangi wasu abubuwan da ba su dace ba haka da sauransu.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, to zai aurar da ita ko ba da wannan ɗinta ba.
Na'am.
Abin da dai nake magana akai wanda shi ya kawo wannan magana shine duk malaman mazhabobi sun yi ittifaki cewa yarinya in bata balaga ba ya halatta babanta ya aurar da ita ba tare da ya nemi izininta ba. Sun yi amfani kuma da fahimtar sahabbai wanda su suka rawaita hadisin daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda suke aurar da 'ya'yansu a irin wannan shekarun ba tare da sun nemi izininsu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am, to alhamdulillah. Malam Abdulrahman, hal ila yau daga cikin shubuhohi da suke bujurowa shine suna kawo cewa duk maganan nan ma da ake ta kai komo akan cewa shekarar na Aisha kaza lokacin da aka haife ta, suna cewa kusan duk wannan abu ne da masu faɗin shi ma kaman ba su da wani dalili. Saboda me? Suka ce mun sani cewa a zamanin a wancan lokaci da aka haifi Nana Aisha da kuma kafin nan ma lokacin zamanin jahiliya, Larabawa ba su da irin abin da muke da shi na zamani na wato yin takardar shaida haihuwa kamar birth certificate kenan da ake yi, kuma ba su da wata takamammiyar kalanda da suke amfani da ita ta wato dawwana tarihin abin nan haihuwan 'ya'yansu. To ta ya aka yi waɗanda suke ƙayyade shekarunta suke yankewa suke cewa shekararta 6 a wannan lokaci? Me dalilin su? Tunda babu wata takarda ta shaida da take nuna haka, sannan kuma babu wata kalanda da aka dawwana da aka sajjale shi wannan tarihin.
Ito wannan kamar yadda aka ce Laraba ba su da wata kalanda a lokacin tsayayya, eh, ba su da kalanda tsayayya.
Na'am.
Suna da kalanda amma ba tsayayya irin wadda muke da ita yanzu ba. Za ka samu kusan kowace nahiya ta Larabawa suna da wani abu da suke amfani da shi wajen kirgensu. Sukan duba wani muhimmin abu da ya faru sai su dinga kirge daga shi, sai daga lokacin da aka yi abu kaza
Na'am.
An yi kaza shekara kaza bayan an yi abu kaza. An yi kaza shekara kaza bayan an yi abu kaza.
Na'am.
To saboda haka suna da kalanda, amma ba standard irin tamu ba.
Ka kamar hadithar abin nan giwaye da ake wato rawaito shekara haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita.
Yawa, rawaito shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sallallahu alaihi wasallam, yawa, an haife shi a shekarar giwaye.
Na'am.
Kaga wannan abu ne da suke amfani da shi wajen kirgen shekaru.
Ƙwarai.
Banda wannan kuma, ko da ma ba su da wani abu da suke kirgen shekaru, abu ne da kusa a kowane zamani akan samu mutanen da ba a rubuta shekarun haihuwarsu ba haka da sauransu. Ko a yanzu akwai wanda bai san asalin shekarun haihuwar shi ba, amma in zai faɗa ma shekarun shi, musamman ma wanda yake yaro, zai faɗa ma kusa da shekarun shi ne.
Ƙwarai da gaske.
In ma ya ƙara, bai fiye ƙara shekara ɗaya, ɗaya da rabi, ko kuma ya rage shekara ɗaya, ɗaya da rabi ba. Ba zai taɓa yiwuwa yaro ɗan shekara 6 a zo a ce ma ɗan shekara 10 ba ne, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
In ɗan shekara 6 nan ne ko kuma ɗan shekara 10 a zo a zabta da shekara 4 a cikin shekarun shi, kuma kaga abin ya tafi daidai, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya yana da wahala.
Ba zai yiwu ba, saboda shekara 4 ba kaɗan ba ne.
Ƙwarai. Ba kaɗan ba ne. Ƙwarai.
Ɗan shekara 6, ɗan shekara 10 ba daidai suke ba.
Sosai.
Saboda haka ko da ba a san asalin shekarun haihuwar shi ba, kintace za a faɗa.
Ƙwarai.
To za ka samu za a faɗi shekarun da yake kusa da shekarun shi ne, ko ya ɗan ƙara da kaɗan ko ya ɗan ragu da kaɗan. Kaga idan mun ɗauka cewa hakan ne, cewa Nana Aisha ba a san lokacin da aka haife ta ba, kamar yadda wannan magana take ƙoƙari ta nuna, wannan kawai ba wai hakan ba ne ba, a'a, mun ɗauka ma a hakan ne. Kaga iyaka abin da zaka ce a shekarunta shine a shekararta in ma ya zamo shekara 7 ne haka da ɗan rabi haka aka riga aka ce 6, ko kuma a ce mata ɗan haura ta kai 8. Iyaka abin da zaka ce kenan, ba ka iya kawo wani abu mai kama da haka ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kaga duk da haka dai bai kai shekarun da ake ƙoƙari a nuna ta kai ɗin ba.
Sosai.
Da za ga duk masu waɗannan maganganun ƙoƙari suke suna cewa sai da ta kai shekara 18 ko shekara 17 kafin ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai suna son su nuna cewa Annabi ma sallallahu alaihi wasallam tsarin da Turai suke bi yanzu na cewa sai yarinya ta ga shekara 18 za a mata aure, shi ma Annabi ma shi ma tsarin ya bi. Ma'ana bai bi tsari da ke wannan ba. Kaga kuma duk yadda ka kai ba ka isa kai ga wannan shekarun ba.
Ƙwarai da gaske.
Dan shekara 6 ba zai taɓa, ko kuma ɗan shekara 18, kamar yadda a wata magana ake faɗa cewa shekara ta 18, wasu ma suna ce a shekara ta 19, wasu ce 17.
Na'am.
Duk yadda ka rage a shekarun shi ba za ka iya rage shekara 2 ba a gane ba.
Na'am.
Ba zai yi ɗan shekara 18 ko ɗan shekara 6 ba ne, ba ma wanda zai yi wannan a hankalce ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya zai wahala. Gaskiya ne, hankali bai ɗauka. Ƙwarai da gaske.
Saka ko da kalanda ko ba kalanda, wannan ba ta iya zama hujja ba.
Na'am. To alhamdulillah, har ila yau dai akwai sauran shubuhohi. Saboda in masu kallon mu sun lura, muna ƙoƙarin bin shubuhohin ne wadda tafi ƙarfi sannan wadda tafi ƙarfi. In mun lura za mu ga cewa kusan yanzu shubuhohin sun fara gangarawa, waɗanda suka rage yawanci a masu mai ƙaramin sani ma daga cikin ɗaliban ilimi cikin sauƙi zai ainihin kore irin wannan shubuha. Daga cikin shubuhohin da suke bujurwa mana Abdurrahman har ila yau shine suna kawo magana cewa a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha, yana cikin wani irin yanayi ne da yake buƙatar mace wadda take ta mallaki hankalinta sosai, wadda za ta taimaka mai, za ta zama makwafin abin da ya rasa, domin ya yi wannan aure ne bayan rasuwar matar shi na Khadija, Allah ya yarda da ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ya samu kanshi a cikin wani irin yanayi da yake buƙatar mace wadda take ta ɗan manyanta, saboda mai saboda ta taimaka mashi wurin gudanar da al'amuran shi da kuma gidan shi, saboda lokacin matar shi na Khadija ta rasu ta bar shi da 'ya'ya wanda yana buƙatar matar da za ta ci gaba da taimaka mai wurin kula da waɗannan 'ya'yan da kuma taimaka mai wurin gudanar da sauran al'amuran shi na rayuwa. To shine suke cewa ta yaya za a ce mutumin da yake cikin irin wannan yanayin, maimakon ya je ya auro mace wadda take ta ɗan manyanta ta mallaki hankalinta sosai, sai je ya auro yarinya ƙarama 'yar shekara 6? Sai suke ganin kamar wannan abu ne da a hankalce ba haka ya kamata a ce an yi ba.
To in sun faɗi wannan ba su duba hadisin da kyau ba ne.
Na'am.
Ai tun farkon hadisin mu kawo na Khawla, ai mata biyu ta ce mai, ko ka auri wannan ko ka auri wannan.
Na'am. Ƙwarai.
Khawla ta riga ta san su ne, kuma ta san sun kai munzalin da su iya zama matan da za a iya aura.
Na'am.
Bayan da aka gama maganar Nana Aisha, ai an tafi an je maganar Nana Sauda.
Na'am.
Wanda kuma mun san Nana Sauda a wannan shekarun ta kai kusan shekara 50.
Ikon Allah.
Kuma da ana auren ita tare tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Nana Aisha bata tare da shi ba sai bayan shekara 3 daga wannan.
Ƙwarai.
To kaga ko daga hadisin, idan har ta zamo yarinya ce da ta kai shekara 14 kamar yadda ake faɗa, 15, 18, ta yaya? To me amfanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata zauna a gidansa na wajen shekara 3 kafin da tare?
Gaskiya ne.
Me amfani?
Ba buƙatan wannan jiran.
Ba buƙata. Ya shekara 19 ko a yanzu ko a yanzu ka aurar da ya shekara 14 za ta zauna a gida.
Sosai. Sosai. Ƙwarai da gaske.
Ya shekara 15 za ta zauna a gidan mijinta.
Sosai kuwa.
Ba za a aurar da ya shekara 15 a ce a'a bari a jira sai yanzu ta kara.
Sai ta ƙara girma, ta ƙara wayo.
Ba inda ake haka a duniya.
Sosai.
Haka ba kaga maganar ma ba hankali a cikinta.
Ƙwarai.
Kuma in ma an ɗauka cewa eh ya kamata a ce ya samu mata mai hankali, to ai ya samu mata mai hankali din wadda ta kula da 'ya'yan nashi.
Sosai.
Wadda ita ce na Sauda.
Sauda, ƙwarai.
Eh, ita ce ta kula mai da 'ya'yan nashi, kuma ya ci gaba da zama da ita har bayan da ya yi hijira.
Na'am.
Bayan ya yi hijira ne da kuma Nana Aisha ta kai munzalin da za ta iya zama a ɗakin mijinta, a nan ne iyayenta suka shirya ta suka kuma kawo ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Za ka ga dai babu wata hujja a cikin wannan maganar gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To alhamdulillah Malam Abdulrahman, bari mu tsallaka zuwa shubuha ta gaba da suke kawa. Ita ce wadda ita ma dai daga jinta ka san an rasa abun faɗi ne ake ta kame kame. Shine suna kawo cewa kamar yadda ya zo a hadithin hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin Sayyidina Abubakar, ya zo gidan shi domin su tattauna akan maganan hijira, ya sanar da shi cewa Allah subhanahu ta'ala ya umarce shi da ya hijira zuwa garin Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya tambaye shi babu kowa a cikin gidan shi, sai Sayyidina Abubakar nuna mai cewa ai iyalan shi ne kawai, ma'ana babu wani abin tsoro, babu wani mutum da ake gudu da zai yaɗa wannan sirrin da za su tattauna, wanda Nana Aisha tana wurin. Shine sai suke kawo cewa in har shekarun Nana Aisha 8 a wannan lokacin, lokacin hijira kenan, to ai ta kai munzalin da za ta iya jin sirri ta yaɗa shi, tunda tana da wayo a lokacin, ta kai haddin da za ta iya riƙe maganar da za a faɗa. Shi ma wannan suna kawo shi domin shakkaka wancan da ya hadisin har ila yau da yake nuna shekarun Nana Aisha radiyallahu anha lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ma ba hujja ba ce, saboda mun riga mun san yara iri-iri ne, kuma yara daban-daban ne. Akwai yara masu wayo wanda tun suna ƙanana za ka iya ba su wata mas'uliya da za ka iya ɗora musu wani nauyi su kuma iya riƙe wannan nauyin kamar manya.
Na'am.
Muka duba tun farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ai ya nemi cewa a fitar da su. Idan da yana ganin cewa yar shekara 18 ce wanda za a iya ce mata kar ta faɗi abu ta riƙe haka da sauransu, ai maganar ma ya ce a fitar da su ina ba taso ba. Amma da ya bari da ya ce a fitar da su, ya nuna cewa lallai yarinya ce.
Ƙwarai.
Amma sai da Abubakar kasancewa shi 'yar shi ce, kuma ya san yanayin 'ya'yan shi, ya san kuma ta kai irin tarbiyyar da ya musu, za su iya riƙe wannan abin.
Na'am. Irin tarbiyyar da ya musu.
Sai ce a ai ba komai, kar ka damu kanka, iyalanka ne, ba wani abin da zai faru.
Na'am.
Annabi yana jin haka sai kuma ya sake ya faɗi abin da ya faɗa ɗin. A ga wannan shi ma ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne. Har ila yau a cikin dai ita wannan kissar ta hijira, lokacin kamar yadda ita na Aisha radiyallahu anha ta rawaito cewa a lokacin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma Abubakar Siddiq wannan al'amari na hijira, saboda farin ciki da daɗin da Sayyidina Abubakar ya ji kasantuwar zai zama abokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kan hanyar shi ta yin hijira zuwa garin Madina, ya fashe da kuka saboda tsananin daɗin da ya ji.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Har take cewa bata taɓa sanin cewa ana yin kuka saboda farin ciki ba sai a wannan lokaci. To shine suke cewa in har shekarunta kamar yadda ake cewa ne bata wuce shekara 8 ba a daidai wannan lokacin, ta ya za a yi a ce yarinya a karama da take irin wannan shekarun ta iya bambance kukan jin daɗi da na baƙin ciki? Suna gani kaman wayanta bai kai ta bambance tsakanin kukan farin ciki da na baƙin ciki ba.
Wannan ma dai ba hujja ba ce, saboda ɗan shekara 8 mai wayo zai iya bambancewa. Kuma ko da ma mun yadda cewa bata bambance din ba, ai magana cewa da ta ce bata san cewa ana kukan farin ciki ba sai a wannan lokacin yana ƙara tabbatar mana cewa lalle yarinya ce. Domin 'yan shekara 14, 15, 16, 17, 18, 19, kamar yadda dai haka maganganun suka bambanta, wasu na cewa 'yar kaza ce, wasu na cewa kaza ce. Ba zai yiwu kai tunanin cewa bata san ga kukan murna ga kukan bakin ciki ba. Musamman 'yan shekara 17, 18, dole kawai a rayuwarta ta riga ta san ana kukan farin ciki, ana kukan wannan.
Na'am.
To mujarradin kasancewa bata san ana yi din ba ya nuna cewa lalle yarinya ce.
Na'am.
Kuma banda wannan, ai ba dole ya zama a lokacin ta fahimta ba. Amma a lokacin ta fahimta, ai babata tana nan, kuma yayarta na Asma'u tana nan.
Na'am. Na'am.
Tana iya yi wasu ta tambaya suka bata labari.
Gaskiya ne.
In ma ba ma a lokacin ba su ta tambaya suka bata labari ba, tana iya yiwa bayan ta girma ne, hankali ya ƙara shigarta, ta zama babba, sai ta fahimci cewa lalle ga yadda abin ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Don ai hadisin wanda ta bawa labari tabi'i ne. Tabi'i kuma mun san shine wanda bai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Mun san wanda aka haife shi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wato rayi, akan faɗa mana cewa lahu ru'ya haka da sauransu. Amma wanda ya rawaito hadisin tabi'i ne wanda ba a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi ba.
Na'am.
Ma'ana sai bayan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar duniya aka haife shi. Wanda kuma mun san na Aisha ta bar, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya tana shekara 18 ne. Idan muka ɗauka cewa shi tabi'in da ta ba labarin wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa yau washe gari aka haife shi, aƙalla muna buƙatar ya kai irin shekara 5 kafin ya fara fahimtar magana.
Sosai.
Kaga in ka ɗau shekara 5 ka haɗa shekarun ta 18, nawa zai zama? 23.
23 kenan, ƙwarai.
Kaga kowa ya san cewa ai shekara 23 ta kai ta fahimci irin wannan abu.
Sosai.
Haka zai yiwu daga baya ta fahimta.
Ƙwarai da gaske.
In ma a lokacin ta fahimta, yarinya ce mai wayo, mai hazaƙa sosai.
Gaskiya ne.
Ta ɗau ilmuka da yawa a gun babanta ta irin wannan shekarar.
Sosai kuwa.
Za ta iya fahimta.
Ƙwarai.
Tana tare da babarta ko da za su iya mata bayani ta gane.
Ƙwarai.
Haka wannan ba zai zama hujja ba.
Kuma sau da yawa za ka samu irin haka yana faruwa. Wani abu zai faru, mutum yana yaro ya rasa gane me hikimar da take cikin wannan abun, sai daga bayan ya girma, daga baya sai in ya tuno sai ya riƙa cewa to wato ashe kaza ɗin nan da ya faru lokacin da nake ƙarami kaza yake nufi lokacin bayan ya mallaki hankalin shi kenan.
Sosai. Kusan kowa irin haka yakan faru da shi.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Zaka zai yiwu daga baya ta gano, da kuma ba wani abu a hadisin da yake nuna cewa ga lokacin da ta gano.
Gaskiya ne.
Babu.
To alhamdulillah, kusan ina ga wani Abdulrahman za mu ɗan takaita a nan dangane da abin da ya shafi waɗannan shubuhohi da masu ƙoƙarin tada wannan ƙura dangane da wannan al'amari na auren Nana Aisha radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda lokaci ya fara hararan mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ina ga kafin mu rufe shirin namu na yau, zai kyau a ce kaɗan yi mana wato wani jawabi na jan hankali dangane da masu ƙoƙarin a tada wannan ƙurar da kuma ƙoƙarin sukar waɗannan hadisai da suka zo suke magana akan shekarun na Aisha a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato da farko dai wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce Nana Aisha radiyallahu anha wanda abin ya faru da ita, ta ba da labarin wannan hadisin tun a ƙarni na farko na musulunci.
Na'am.
Kuma ɗalibanta sun rawaito wannan hadisin a wajenta, haka nan sun karanta ɗalibansu, su ma sun karanta ɗalibansu, haka nan aka zo aka rubuta shi a cikin littattafai. Wasu kan ce ai Imamu Malik bai rawaito hadisin ba, Imamu Abu Hanifa bai rawaito hadisin ba, wanda duk wannan ba hujja ba ne.
Don Imam Malik bai rawaito hadisi ma baya nuna cewa hadisin ba ingantacce ba.
Wanda akwai hadisai da yawa da Imam Malik da Abu Hanifa ba su rawaito su ba.
Bai rawaito su ba, su rawaito su ba. Ba wata hujja wacce za a iya kafawa.
Ƙwarai.
To har aka zo aka rubuta hadisin a cikin littattafai. Hakanan hadisin ya ci gaba da ana karantar da shi, waɗannan suna gadon littafin bayan wayancan sun tafi, har sai da muka zo ƙarni na wato 20 kenan, wato ƙarni na 14, ko kuma ce ƙarni na goma, eh, ƙarni na 14 bayan hijira,
Na'am. Mm. Na'am.
wanda duk tsawon waɗannan lokutan ba wanda ya taɓa magana akan wannan hadisin cewa bai inganta ba.
Mm. Wato duk irin wannan jigajigan malaman hadisin da aka yi a karnonin da suka gabata, ba a samu wasu daga cikinsu da suka
Wanda rayuwarsu gaba ɗaya sun ƙarar da ita ne wajen ƙoƙarin tantance hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cire abin da bai wannan ba, wanda ba wani hadisin da aka taɓa kawowa wanda bai dace ba wanda ba su fitar da shi ba.
ƙwarai wajen tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Bal har ma ka'idoji sai da suka fita mana na yadda za mu iya saurin gane wannan hadisin bai inganta burjik.
Ƙwarai, ga littattafai nan burjik duk akan wannan.
To amma duk cikinsu ba malami ɗaya da ya taɓa fitowa ya ce wannan hadisin bai inganta ba.
Mm.
Kuma banda wannan, a galibin masu kawo waɗannan maganganun za ga suna wannan sun kaskashi biyu.
Mm.
Wasu za ka ga ƙoƙari suke yi su samu wani abin da su ɗan yi suka ga malaman musulunci, su nuna ba san komai ba haka da sauransu, ko kuma su suka ma ga shi addinin musulunci a fakaice.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Wasu kuma za ka ga su kuma suna ƙoƙari ne wai su kare musulunci.
Mm.
Amma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da maƙiya sosai tun farkon wannan ɗin shi.
Ƙwarai. Mm.
Masai da Abu Jahal da Abu Lahab suke bin bayan shi idan ya tafi yin wa'azi, yana gama wa'azin za su ce me ya faɗa muku, kaza ya ce, eh to maƙaryaci ne, ka ku saurare shi.
Mm.
Tsabar ƙiyayya, duk inda ya taka suna bin bayan shi, sun bar ayyukan da suke yi bayan shi suke bi saboda su ƙaryata shi.
Na'am.
Kuma duk wata ƙarya har conference suka yi na ƙirƙirar ƙaryar da za a danganta wa Annabi Muhammad, taron gangami yayi a ƙirƙirar ƙaryar da za a faɗa wa mutane don kar saurari Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Taron gangami kenan. Mm.
Aka kawo wannan, aka kawo wannan, ƙarshe ne suka rasa abin da suka kawo, suka ce to mu ce shi sahir ne, wato masihirci ne, saboda yana raba ɗa da uban shi.
Mm. Masihirci ne.
Idan ɗan ya karɓi musulunci yakan ƙi bin abin da baban shi yake bi na kafirci, saka ya raba ɗa da uban shi kenan.
Mm. Subhanallah. Mm.
Haka wannan duk ƙoƙari ne na kawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikas a da'awar shi da kuma aibata shi.
Ƙoƙarin aibata shi da ɓata mishi suna.
An ka duba Alkur'ani zaka ga suna kiran shi, zaka ga Allah yana faɗa mana suna ce mai sahir, suna ce mai majnun, wanda kuma duk ƙarya ne, kuma su ma kan sun san ƙarya ne, amma dai me neman abin da su aibata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke yi.
Ƙwarai. Na'am. Mm.
Idan muka zo a dai shi wannan ƙarnin akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai Majusawa, wanda duk suna gaba da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma lalibe suke yi suna neman me za su aibata shi da shi. Muka taho bayan waɗannan karnukan, muka zo irin lokacin aka samu zindiƙai, wanda mutum ne zai zauna kawai ya ƙirƙiri hadisi na ƙarya ya sa shi a musulunci wai don ya ɓata musulunci.
Mm. Masu ƙirƙiran hadisan ƙarya su jingina su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masu ƙirƙira sosai su je gida wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don su ɓata musulunci.
Mm.
Kuma malamai suka yi aiki suka fita da duk waɗannan hadisan, suka kuma tabbatar da cewa duk hadisan na ƙarya ne.
Na'am. Mm.
Hakanan bayan waɗannan aka zo irin lokacin crusade, al-ghazwa salibi, wanda su ma sun zo sun yaƙi musulmi, sun yi duk abin da su yi su ɓata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Amma duk da haka da cikinsu ba wanda ya taɓa kawo wani abu mai kama da wannan cewa wannan hadisin yana da matsala.
Mm.
Muka zo lokacin Orientalist, wanda mun san Orientalist farkon da Orientalism ya fara galibi fastoci ne daga coci ne.
Mm. Mm. Ma'ana masu zuwa ƙasashen gabashin abin nan, ƙasashen Larabawa su zo su karanci musulunci da niyyar eh,
Musulmi su su karanci musulunci, su je su rubuce-rubuce a kai haka da sauransu, wanda mafi yawansu suna yi ne da niyyar su gurɓata musulunci.
mm.
Wasu suna yi ne don su san me musulunci, wasu kuma da niyyar gurɓata shi ne. Yanzu alal misali irin George Sale, wanda shi ne fara fassara Ƙur'ani zuwa harshen Turanci. An ka duba tarjamar da ya ma Ƙur'ani, malamai suna da wato tsokaci sosai akan wasu abubuwan da ya amfani da su.
Mm.
Ya yi iya ƙoƙari ne ya samu wasu kalmomin da zai ɓata wato musulunci da su a cikin wasu abubuwan da ya kawo.
Na'am. Mm.
Haka nan ka duba Thomas Carlyle yana kawo, ya kawo a Thomas Carlyle a cikin wannan ɗin shi, wannan Hero and Hero Worship, Ya kawo labarin irin yadda ake ƙirƙirar ƙarya ake maka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har ke nuna wannan ai mu muke kama muke aibatawa.
Mm. Na'am.
Dan har akwai wani abu da na karanta a wani littafi na Didat, yana faɗan wani da ya ƙirƙirar ƙarya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗebi hatsi ne ya zuba a kunnen shi. Idan ya zuba hatsi a kunnen shi, tsuntsaye sai su ga hatsin nan, sai su taho, sai su dinga ta cika hatsin nan, sai ya ce wa mutane ai mala'iku ne suka sako suna mai wahayi.
Alhamdulillah.
An tambaye shi ina ya samu wannan, ya ce bai da inda ya samu. Ma'ana ƙarya ce ya zauna ya ƙirƙire ta don ya ɓata annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ya ƙirƙire ta.
To amma ko so ɗaya tun daga waɗancan kafiran na farko ɗin har zuwa su waɗannan na orientalist ɗin nan wanda suka fara irin waɗannan, ko so ɗaya ba a taɓa samun mutum ƙwaya ɗaya da ya ɗau wannan hadisin ya ce wannan hadisin gashi nan wannan aibi ne ga annabin haka da sauransu. Wanda kamar yadda na nuna, su orientalist ɗin nan akwai wanda ma zama suke kirkirar ƙaryar. To balle kuma gata in kana karanta littafin zaka sai sun je sun zaƙulo hadisi mai mugun rauni wanda malaman musulunci sun ce hadisin nan bai da inganci, ba mai kyau ba ne. Shi za su ɗauko abin da ya kunsa su dinga ɓata musulunci da shi. To amma ba wanda ya taɓa ɗauko wannan hadisin ya ce ai gashi gashi yana da matsala ko yana da matsala. Ba a fara wannan ba sai da aka shigo ƙarni na 20, wato ƙarni na 14 kenan, wanda zai nuna ma a wannan lokacin duka wannan abin normal ne. Mana irin wannan auren normal ne, kuma normal ne.
An saba da su.
An saba haka, ana aure irin wannan ba wani abu.
Na'am.
Wanda har a wannan zamanin da muke ciki akwai wasu ɓangarori na duniya, ba ɓangaren musulmi ba, ba ƙasashen musulmi ba, akwai ƙasashe na duniya ba na musulmi ba wanda wannan abun normal ne, yarinya tana iya aure a irin waɗannan shekarun. Kuma kamar yadda malamai masana ilimin likitanci suke nuna mana, yarinya a garuruwa wato garin zafi takan iya balaga irin shekara 8, shekara 9, ba wani abu ba ne wannan.
Na'am.
Saboda haka kasancewar waɗancan ba su ɗauka sun mai da shi wani abu ya nuna cewa normal ne a gunsu. Saka ba za ka ɗau abin da ake amfani da shi, wata ƙa'ida da ake amfani da shi a wannan zamanin, ka ce za ka ɗabbaƙa ta akan wani abu da ya faru shekara 1400 ba, ba zai yiwu ba. Bal ko a zamanin nan ba, in ka je ƙasashen da za ka sun bambanta. Wannan ƙasar an ba dama za a iya auren yarinya in ta kai shekara 16, ko kuma suna da wani wai consent, age of consent, wanda in yarinya ta kai wannan shekarun za ta iya zina ba tare da izinin mahaifinta ko wani abu za ta iya wannan. Wata ƙasar za ka ga shekara 12, wata 13, wata 14, wata 16 da sauransu. Da kaga su ma kansu ba su ittifaki akan wani abu ba. Haka ba za ka ɗau dokar da ake amfani da ita yanzu ba ka ce za ka kafa ta, za ka ɗora ta kan wani hadisi da ya gabata. Wanda mafi yawan wanda suke yi, wanda kamar da na ce suna yi ne suna ganin wai kare musulunci suke yi. Za ka ga ganin abin da waɗannan kafiran suke ƙoƙarin nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba dokar aure na cewa sai yarinya ta kai shekara 18 za ta yi aure. Wannan abin da suke faɗan ne yasa suke ƙoƙarin su ga cewa sun tura irin waɗannan hadisan wai dan
Kada a samu makusa ga musulunci.
kada a samu makusa, wanda ba wata makusa a ciki. Al'ada ce ta irin wannan lokacin, kuma shekara 1000 bayan wannan al'adar tana nan, kuma har zamani irin na al'adar tana nan.
Na'am.
Har a Turai al'adar tana nan shekara 100 da suka gabata suna irin wannan auren.
Na'am.
Su haka ba wani wannan ba ne, hadisin ya inganta, ba wani ba ta makusa a cikin wannan hadisin. Kuma in ka duba duk masu irin waɗannan maganganun akan hadisin za ka samu ba malamai ba ne. Tana yawa ya ɗan ƙware a wani ɓangare, ya san wani abu, amma a musulunce ne ko kuma a hadisance ba malami ba ne. Kaga kuma kamar yadda muka faɗa ɗazu, a kowane irin abu ana zuwa gun specialist ne.
Shine akwai masana na wannan fanni.
Akwai masana na wannan ɓangaren. Ba za ka zo kai ka yi iliminka a harkar law wai ka zo ka ce kai ne za ka sa hadisi ko za a fashi ba. Kamar yadda ba zai yiwu yanzu ka ɗau lauya ka kai shi asibiti ka ba shi wannan wuƙa ka ce yi tiyata ba, ba ka taɓa yi ba. Saka ba ka ɗauko wani ka ba shi irin wannan abu ba. Don haka duk waɗannan ba wasu hujjoji ba ne masu ƙwari da za a iya tunkuɗe irin wannan hadisin da su.
Na'am.
Al'ada ce ta irin wancan zamanin, kuma al'ada ce har yanzu ta wasu mutane a wannan zamanin. Ba za ka ɗau abin da ya faru yanzu ko kuma wata doka da wasu suka yi tunani suka sa yanzu wai ka ce za ka ɗauka ka ɗau abin da ya faru a wancan zamanin na lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ce za ka ɗora ta akai ba. Idan kai wannan ka wanda baka san me kake yi ba.
Gaskiya ne.
Kowaɗanne mutane suna da irin al'adarsu, kuma da al'adarsu ya kamata ka hukunta abin da ya faru a lokacinsu.
Gaskiya ne.
Kuma ko a zamanin nan da ake cewa bai halatta kaza ba, bai halatta kaza ba, wannan wani abu ne da masana za su iya zama su magana akan shi, su duba shi.
Ƙwarai da gaske.
Shin da gaske ne yanzu ya haramta a aurar da 'ya'ya a lokaci kaza ko bai haramta ba? Abu ne da masana za su masu duba. Amma dai ni abin da nake so wato duk wani musulmi ya lura da shi shine a yin tsageranci wa hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ka faranta wa turawa rai ko kuma don ka tura wani abu da kake ganin wannan wato wani hatsari ne babba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Mun san cewa Sahihul Bukhari bayan Alkur'ani babu littafin da ya kai shi inganci.
Inganci. Na'am.
Idan ya zamo kowa zai zo ya dumbula hannun shi a cikin Sahihul Bukhari, ya ja hadisin da yake so ya jifa da shi, ya yi duk abin da ya ga dama, to ƙarshe fa musuluncin ne za a wannan. Kuma ƙarshe abin da yake so in ƙara shi shine kowane musulmi ya kamata ya tunani a kan wannan ayar da zan ambata, ya ga shin bina'an akan wannan ayar zai yi a lokacin a yi wannan auren, kuma zai yi a yanzu ma a irin wannan auren ko ba zai yi ba.
Na'am.
Allah na faɗa mana a cikin suratul Talaq yana cewa wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Ma'ana mata a cikin ku waɗanda sun wuce lokacin yin wato yin jini, ana saboda sun tsufa sun wuce yin jini, idan aka sake su idda da su shi ne za su idda wata 3.
Na'am.
Sai Allah ya ce wallahi lam yahidna. Hakanan waɗanda ma ba su fara haila ba. Wadda bata fara haila ba za a ce mata babba? Yarinya ce.
Yarinya ce ƙarama.
Musamman ma idan muka san maganganun da malamai suka yi, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa 'yan matan Tihama, ma'ana Tihama yankin Hijaz kenan, yankin su Makka da Madina da Ta'if, ya ce su ne suka fi kowa, har da wani ɓangare na Yaman, su suka fi kowa saurin balaga.
Yankin abin da ya shafi Makka, Madina, Ta'if da sauransu.
Ya ce shi ya ga waɗanda shekarar 9 sun fara haila sun zama mata sosai, shekara 9.
Na'am.
Kuma a ilimin likitanci ma, in ka koma ilimin likitanci, ka koma littattafan malaman wannan, ba abin da ake wannan ba, za ka samu sun tabbatar da cewa yara sukan balaga a lokuta daban-daban, ana ba lokaci ɗaya kawai suke balaga ba. Kuma yanayin inda yara suke yana tasiri akan yadda suke balaga.
Yana da tasiri, na'am.
Yarinya a irin garuruwan da suke da zafi za ta iya balaga da wuri, wata kuma yanayin jikinta ne zai sa ta balaga da wuri, ko da a buɗe suke ga sa'anni wata ta balaga ta bar wata, duk zai iya yiwuwa.
Na'am.
Haka kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahi lam yahidna, waɗanda ma ba su taɓa yin haila ɗin ba su ma za su yi idda ta wata 3. An taɓa idda ba aure ba ne?
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
Ƙwarai.
Dole an yi aure ne kafin ka idda.
Ƙwarai.
Wannan ya nuna ma cewa irin wannan auren ba laifi ba ne, kuma Ƙur'ani bai hana shi ba.
Ƙwarai. Na'am.
Tunda Ƙur'ani ya nuna cewa wadda aka sake ta, haka aka sake ta ne ba ta fara haila ba, ga hukuncinta.
Gaskiya ne. Haila ba ga hukuncinta. Na'am.
Saka musulmi ya yi tunani sosai akan wannan, saboda in ma kana ganin cewa ai wancan hadisi ne, to in fa ka yi wasa to ayan nan ma fa za ka wance kai da ita.
Gaskiya ne. Na'am.
Duk kuma wanda ya shiga irin wannan ya san irin hatsarin da yake ciki.
To alhamdulillah Malam Abdulrahman, duka dai wannan yana ƙara nuna mana har su waɗanda suke ƙoƙarin tunkuɗe wannan hadisi da tunanin cewa kariya suke bayarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani abu ba ne ya ja su ga haka illa jahilci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa duk sanda mutum ya ce zai magana akan al'amura na addini da jahilci, maimakon ya gyara sai ya ɓanna.
Tabbas.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, kuma muna malam godiya, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gamsassun bayanai da aka yi.
Tabbas.
Allah hakika na san duk wanda ya bibiyi wannan shiri namu ya fa'idantu kuma ya samu gamsasshen bayani dangane da wannan matsala. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da ilimi mai amfani.
Amin.
Kusan lokaci yayi da ya kamata a ce mun dakata. Masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, a inda muka tattauna akan rayuwar uwar muminina na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Har ila yau akwai sauran ababen tattaunawa da yawa dangane da rayuwar nan uwa tamu. Saboda haka muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirinmu na gaba domin ci gaba da jin muhimman bayanai dangane da rayuwar wannan uwa tamu mai albarka.
A madadin sauran abokan aiki na, ni da na gabatar da wannan shiri nake miƙa godiya ga Malam Abdulrahman. Allah ya saka da alkhairi akan wannan gudunmawa da aka bayar. Sannan ku masu kallon muna godiya gare ku akan lokacin ku da kuka bayar wurin kallon mu da bibiyan. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. A ƙarshe nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.